Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ina sanar da ku da yau mun samu sabon labari da ya kamata yan uwa da amina arziki, musamman mabiya shafin Dalar TV su san da shi. A wannan lokaci labarin da muke samu na wani abu ne da ke ɓoye kuma ke bayyane, wanda ba kowa san da shi, wasu kuma mutane kankani sun san da shi. Shine mun ce za mu kawo muku wannan sabon labari a bisa wannan tasha mai daraja mai albarka, za mu fahimtar da jama'a wasu abubuwa da ba su gane ba. Yanzu a halin yanzu labarin da muke samu, za mu kawo muku jerin ƙasashe 10, ko mu ce za mu kawo muku sunan ƙasashe 10 na Afirka wanda ke magana da yaren uwa, wanda yaren uwan shine ya fi ƙarfi a cikin yaren ƙasar. Musamman akwai wasu ƙasashe, for example ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Benin, yaren Faransanci kuma yaren mulkin mallaka ya fi ƙarfi. To a yanzu za a ga jerin ƙasashen. A ƙasar Ethiopia, kowa ya san yaren Ethiopianci shine yare kan gaba a cikin wannan ƙasa. Sai ƙasar Tanzania, wanda kowa ya san yaren ƙasar shine ya fi kowane yare ƙarfi a cikin ƙasar, musamman yaren da ya rinjaye ƙarfi. Sai ƙasa ta uku ita ce ƙasar Burundi. Burundi akwai wani yare da suke ce ma Bijimbira. Yaren na Bijimbira shine yaren da ya fi kowane yawan jama'a, kuma zan kowace kabila na jin wannan yare na Bijimbira, shine ya fi ƙarfi. Sai ƙasar Chad. Ƙasar Chad ita ce ƙasa maƙwabciya ga ƙasar Nijar. Ƙasar Chad kuma yaren da ya fi ƙarfi shine kuma yaren da kowa yake yi, kuma kowa shine yake ƙoƙari ya koya, shine yaren Tubanci, shine yaren da wanda ya fi ƙarfi a cikin ƙasar. Sai ƙasar Madagascar ita ce ƙasa ta biyar a nahiyar Afirka wacce ke yare ke magana da yaren uwa, yare na ƙasa wa yaren mulkin mallaka, shine yaren Malgashi. Yaren Malgashi shine yare mafi ƙarfi, mafi rinjaye, mafi faɗa aji a cikin wannan ƙasa ta Madagascar. Sai kuma ƙasa ta shida ita ce ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ita ce ƙasa ta shida a Afirka wacce ke yaren uwa a cikin ƙasa, ba yaren mulkin mallaka kamar yaren Faransanci da wasu ƙasashe ke tunƙaho da shi ba. A Nijar yaren da ya yi rinjaye a kowane sassa na ƙasar shine yaren Hausa. Mai bi mishi sai yaren Zabarmanci. Su ne waɗannan yaruka su ne ke da rinjaye a cikin ƙasa, musamman yaren Hausa da ya zan cikin kashi 55 cikin 100 duka Hausawa ne. Kuma ƙabilu mafi yawa cikin kashi 5, kashi 7 cikin 10 duk suna jin yaren Hausa. Sai ƙasa ta bakwai ita ce ƙasar Senegal. Ƙasar Senegal ita ce ƙasa wadda yaren uwa shine mafi rinjaye a cikinta a kowane sassa na ƙasa, kowane rehi na ƙasa, yaren da ake kira Fulatanci a na manta yadda suke kira ni a yaren Senegalantiyan. Na manta yadda suke kira ni a yaren, amma yare ne na wanda za ku ji ne kawai Fulatanci ne ba Fulatanci shine duk ɗan Senegal yana jin wannan yare, kuma yaren ne ke da ƙarfi. Sai yare na takwas, ko in ce ƙasa ta takwas, ita ce Malawi. Malawi tana aiki da yarenta na uwa da cikin ƙasa da wajen ƙasa, wanda duk ɗan ƙasar yaren ne yake ƙoƙari ya ga ya inganta kuma ya yaɗa shi a cikin ƙasashe, ya kuma girmama yaren. Sai ƙasa ta tara ita ce ƙasar Mali. Ƙasar Mali tana aiki da yarenta na uwa a cikin ƙasar, kuma tana ƙoƙarin inganta shi akan ma a tun addu'a tarihin Mali tana aiki da yarenta na uwa, kuma tana inganta kuma tana girmama, musamman wannan kan gaba da an ka zo da sun samu rabon gari da ƙasar Faransa, ya zan sun ka tsani duk abin da ya laƙanci ƙasar Faransa, musamman man Total da sauran su kamfanoni na ƙasar Faransa, inda na Faransa ne sun kore shi. 'Yan ƙasar Faransa da ke cikin Mali an kore, ya zan sun ka nuna suna ma son karatan suwa ma da ake yi a cikin ƙasa a kuma yi ne bisa yaren Maliyanci da yaren ƙasar da sauran abubuwa suke suna da niyyar kuɗaɗen ma da ake na Faransa su bar ake su. Sai ƙasa ta 10 ita ce RDC Congo. RDC Congo tana aiki da yaren uwa, musamman yaren da ke da ƙarfi.
A cikin ƙasa shine ake ce ma Congolais. Congolais shine yare mafi girma, mafi rinjaye, mafi faɗa aji a cikin ƙasar, shine kuma suke tunƙaho shi. Masu kallon mu sauraro, in wannan bidiyon ya birge ku, kar ku manta da muna like da comment na tambayoyin ra'ayoyi, abin da kuka fahimta ma. Muna nan tare da ku kuma muna ƙoƙari mu ga mun kawo muku abin da zai faɗakar da ku, zai ilmantar da ku, zai waye muku kai a cikin abubuwan da ku sani. Naku ne na yau kullum Abubakar Manido, tashar Dalot TV ta kuce. Haza wa salam, sai mun je ku.